To, na farko dai ita wannan wato yarjejeniya ta Samowa, kamar da kai bayani, wani shiri ne da aka yi tsakanin ƙasashen wato Afirka da Caribbean da kuma mutanen Pacific, wato ƙasashen da ake ce a turanci ake ce ma OACPS a ɓangare ɗaya kenan. Sannan kuma akwai wato yarjejeniya tsakanin ita wannan OACPS, wannan ƙasashen da muka bayani, da kuma ƙasashen Turai da kuma waɗanda suke goyon bayanta. To, su ne suka haɗu aka sa hannu a wani agreement, wato wani yarjejeniya, a lokacin da ake taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 73 kenan. Akwai yarjejeniya guda 103 da aka yi akan wannan yarjejeniyoyin. Amma babban al'amari a ciki da za a fahimta shine an yi shi ne saboda a samu haɗin kai na ƙasashen duniya, wato abin da Turawa ke ce ma cooperation, a samu kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasashe, a samu kuma ci gaba wajen ɓangaren wato zamantakewa na mutane da kuma abubuwan da suka shahi yanayi. To, an yi wannan ne saboda a samu ci gaban zamantakewa tsakanin mutane, amma ba wai dan an yi shi saboda wata manufa daban kamar da mutane suke ta bayani.
To dama manufar nan kamar ɓangaren zamantakewa ne, wasu ke ganin ta saba wa tsarin dokar Najeriya saboda zargin tana kunshe da batun masu neman jinsi ɗaya.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne, wannan al'amari ba haka yake ba. Ita Najeriya ta sa hannu ne ranar wato Juma'a da ta gabata kenan, 28 ga watan Yuni da ta wuce. Kuma kafin a sa hannun nan sai da aka kafa kwamiti. Shi wato wanda ke shugabancin wannan kwamiti din shine ministan kasafin kuɗi da wato Sanata Abubakar Atiku Bagudu, amma kuma akwai ministan harkokin waje da kuma wato ministan shari'a, wato Minister of Justice. Sai da suka duba aka tantance cikin wannan ka'idoji guda 103 da aka shimfiɗa, sai da aka tabbatar da babu guda ɗaya da ya saba ma ko dokan Najeriya ko kuma dokan zamantakewa da muke ciki kuma namu wato al'adunmu haka. Misali, duk wani maganganu da ake na riɗi cewa wai an kawo wannan saboda wani abu daban can wurin, to gaskiya ba haka magana take ba. Najeriya da kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba za su yadda a sa hannu a wata doka da za ta jawo matsala ko kuma za ta saba ma dokokin da muke da su na ƙasar nan ko kuma al'adun da muke da su a ƙasar nan ba za a yi haka ba.
To kamar wasu na cewa me yasa a baya Najeriya ta ƙi amincewa da yarjejeniyar, me yasa sai yanzu?
Duk wani abu ai in ka ga ba amince da abu da ba aka dawo da shi, duk wani abu idan misali an duba an ga cewa akwai wasu abubuwa da suka saba ma dokokinmu, dole a tsaya a tantance su, a zare su, a fitar da su daga cikin wannan yarjejeniyar da za mu sa hannu. Yanzu kuma an kawo lokaci da aka tabbatar da lalle duk abin da aka saba ma hannu na farko ba zai saba ma dokokin ƙasar nan ba. Wato tsarin mulki namu da constitution ɗinmu da duk wata doka da muke ita a ƙasar nan bai saba mata ba. Duk wani abu da zai saba ma addinin mu, ina tabbatar maka cewa baya cikin wani al'amari, ba za a yarda da shi ba. Gwamnati ba za ta sa hannu akan abin da zai karara zai fito ya saba ma addinin mu ko ya saba ma dokan mu ko kuma ya saba ma al'adun mu, wannan baya ciki.
Gari ya cika da maganar cewa a Najeriya an yi signing wani LGBT, ma'ana wannan ƙungiya ta lesbian, gay, bisexual da transgender ko transsexual, cewa an yi signing a Najeriyance. Akwai agreement na Samoa wanda Najeriya sun je sun yi signing, in ba manta ba, on 28 ko wani abu kamar haka. Amma tare da wannan an ce sun yi attaching da takarda na cewa duk abin da aka yi signing a cikin wannan abin to zai yi amfani a Najeriya ne in bai ci karo da provision na wata doka a Najeriya ba. To in kuwa haka ne, mu muna da doka ta 2014 ta Same Sex Marriage Prohibition Act. Ni akan ta ma da ne digiri na biyu ne rubutu, kuma wannan dokar ta fito clearly ta haramta haka harkar same sex marriage a Najeriya. Kuma ko da treaty ne haka in ma sannan kalli wannan abin gaba ɗaya, ana magana ne a article 2 ta right, a ciki akwai democracy and good governance da sauransu. La'alla inda wannan abin za a iya raba shi, in ma zai rabu, shine sai dai a raba shi a human right. Idan an raba shi a human right, suna amfani da section 37, 38 har dai zuwa section 40, suna cewa ai doka a hana wato auren jinsi, wannan yayi violating constitutional right. Sai dai a Najeriya kar mu manta muna da section 45 da ya magana akan cewa duk wani abu zai taba public safety Public morality, right of others, to a Najeriya za a breaching constitutional right ɗinka. Da haka a taƙaice abin da nake so na ce, mu kwantar da hankali. In dai ba 'yan majalisunmu su ne za su domesticating wannan agreement ɗin su shigo da shi ba, to ba inda LGBT za su sarara a Najeriya. To amma kar mu bari in kun ga an yi mana wannan, 'yan majalisun mu suka yi mana, shugabanninmu suna so a yi mana, kuma 'yan majalisun su yi mana. Amma wani abu ne aka yi signing, la'alla in ma za a raba, sai dai a raba shi a cikin fundamental right, amma har yanzu babu shi karara. In ma kuma da shi, to za mu yi addu'a da cewa duk wanda yake nufin ya zo ya legalizing wannan abin a cikin ƙasar mu, to muna roƙon Allah Ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Amma dai in ba 'yan majalisun mu bane suka yadda, ba yadda za a yi a legalizing harkoki na LGBT a Najeriya. Ko muna fatan ba za su yi mana wannan ba. In kuma suka yi mana wannan, to kuma Allah yana nan a madakata, kuma Allah zai yi abin da ya kamata, ko mu ma ba za mu bari ba. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.